Yadda al'ummar yankin Arewa maso gabashin Najeriya suka dukufa ka'in da na'in kenan wajen gudanar da addu'o'i na musamman kan buƙatar Allah ya daɗa tabbatar da dawwammamen zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Mazauna unguwar Kumshe da ke ƙwaryar birnin Maiduguri kan gabatar da irin waɗannan addu'o'i na musamman duk shekara tare da neman sauƙi daga Ubangiji, wanda kuma aka yi amannar cewa Allah maji koken bayinsa na daɗa kawo tagomashi wajen magance matsalolin tsaro da yankin ya fuskanta. Manyan malaman Islama sun gudanar da addu'o'i na musamman tare da risinawa ga Ubangiji da kuma neman gafararsa.
Addu'a ce wadda aka fara ta sama da shekaru 40 a nan masallacin Boimodu Khadija, kuma ana yin ta ne ba don komi ba, don zaman lafiyar ƙasa da ci gaban ƙasa da kuma ainihin yi wa shugabanninmu addu'a da al'umma gabaki ɗaya.
Nasihan da zan yi wa jama'an Borno, dama abin da muka gada kenan shi addu'a din. Abin da aka ce masa Borno gidan lafiya, home of peace, home of peace, wannan addu'o'in da ake yi shine yasa ya zama, karatun Kur'ani da ake yi shine yasa ya zama haka.
Ko shakka babu tasirin waɗannan addu'o'i a bayyane yake, duba da yadda zaman lafiya ke daɗa kankama, kasuwanci, noma, kiwo, su da sauran harkokin yau da kullum ke daɗa farfaɗowa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.